Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Amatul Aziz, kashi na 9, na marubuciya Maman Nurul Huda, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Buɗe butte ta ajiye, sannan ta zaga za ta shiga baya. Wayoyawa ya daka mata rara, ya ce, "Kina shan ƙwaya ne?" Girgiza kai ta dawo gaba ta zauna, ya ja motar. Lokacin da suka ƙarasa gida, Hadiza bata dawo ba. Nan ta shiga gyara gidan, falon ya zama ya fes, ta fesa freshener, sannan ta shiga kicin. Akwai komai na buƙata, ta shiga girka abin da ta fi so a rayuwa. A cikin kankanin lokaci ta dafa daɗaɗɗiyar jollof rice da pepper meat, ta haɗa pineapple, ta gyara kicin ɗin sai kyalli yake. Sakowa ya ga falon na sheki, ga kamshin girki da ya gauraye da na freshener. Lumshe ido ya cikin daga murya ya ce, "Na kike?" Ta jiyo shi ta share shi, hakan ya sa shiga kicin ɗin. Tana jiyo motsi ta sauke niƙab ɗinta. "Waye ce ki yi abinci? Dan girman Allah ka yi haƙuri ba." Bata ƙarasa ba ce, "Zubo min abinci. Ba kai ka ce kana azumi ba?" Tsawa ya daka mata wanda ya sa jikinta ya fara rawa. Zubewa ta tana murmushi. Ta kai dining ta ajiye, ta koma ta ɗauko jug da juice ta ajiye. Duk yana binta da kallo. Yana kai cokali ɗaya baki ya rumshe ido, sai kuma ya dakata da cin abincin bayan sakanni. Sai kuma ya ci gaba da ci saboda yunwa yake ji. Da ya tashi da azumi, amma kafin Sara ita ta lalata mishi azumin shi. Sosai ya ji daɗin abincin da rabon da ya ci abinci mai daɗi haka tun a gidansu. Ya mance da shan wani lemu. Sai gashi ya tashi da plate nan ya ɗauka ya kicin, ya ganta tsaye tana gyara fridge ɗin. Ta fidda abin da ya lalace, wanda bai lalace ba kuma ana sake gyara shi. Ganin sa ce a tsaye ta juya da sauri, wani kallo ya mata. "Baki da ƙaramin hijabi ne? Kin san dai a tsari ba a san ana shiga kicin da manyan hijabai gudun gaske kama." Ta girgiza kanta alamun taji. "Ina sauran abincin?" Ta nuna mai inda ta juya da hannu, karasawa ya ɗauke ga baki ɗaya fita, ta bi shi da kallo. Sai kuma ta juya ta ci gaba da gyara kicin ɗin. Lokacin da ta fito ta gan shi yana cin abincin direct inda kwanukan suke. Zuwa ce za ta kwashe, ta ga ai ya kwashe abincin ma ga baki ɗaya. Komawa ta ta zauna, tana zama ya ce mata, "Zo nan." Tashi ta ta karasa inda yake ta rakuɓe. "Kin ga abincin nan, ki ɓoye min a fridge, kar kowa ya taɓa min, akwai ɗan kaɗan da na rage." Cewa teto ta ɗauka za ta haɗa pepper meat ɗin, ya ce, "Ki bar wannan, zan cinye." Wucewa kicin ta tana mamakin cin sa, ta dawo ciki gyara bedroom ɗin da banɗakuna. Ta amsa mishi ta karasa ta gyara ko ina tana jinjina ƙazantar su. Ko da ta fito ta tarar da shi a falon yana kallo. Sai kusan ƙarfe 8 Hadiza ta dawo ta fada jikin shi tana, "Baby, na je gidan ƙawata ne Funke da muka haɗu a salon, shine ta kai ni yawo. Wallahi baka ga yadda nake jin nishaɗi ba. Yanzu kenan haka wancan naku yayi ƙarfi da zaki bi ta tun safe ki dawo min da daddare. Me yasa wani sa'in baki da hankali ne? Kaga a gajiye nake, ina buƙatar na huta, bari in je in kwanta, bana son hayaniya." Miƙewa ta yi, yayi daidai da fitowar Ramatu da kofin shayi, ta kalle ta. "Me ya shiga kawo ta babu izini na? Ni ne mijin ai." Dukawa Ahmad ta ce, "Ina yi nisa ki ce kawai." Ta wuce abinta ba tare da ta amsa gaisuwa ba. Kamun shayin da ya ji kayan yaji, ya ji daɗin shayin har bai sanya kare lokacin da yake sha. Da za ta kwanta ya nuna mata a ɗakin da za ta kwanta. Ta shiga ta sallar isha'i da ta kubce mata. Tana gamawa ta kwanta hankali kwance, tana tunanin rashin mutuncin da za ta yi mai. A haka bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Shi ko kwana suka yi suna rigima da Aziza, cewa ta gobe san inda zai da Amatu, ba ta son ganin ta. Shi ko ya ce bata isa ba. Sun daɗe suna rikici kafin bacci ya ɗauke ta. Da su ba mata ta farka duk da sanyin safiya, ta yi sallah, bata koma bacci ba, ta fito ta gyara falo, ta gyara ɗakin ta, sannan ta shiga kicin ta ɗora breakfast. Sandwich ta yi musu wanda ya ji kwai, sannan ta dafa ruwan tea ta kai dining, ta koma kicin tana cin nata. Tana ɗaure kwaf da ta yi amfani da shi ya shigo da jallabiya ta gaishe shi. Binta da kallo ya yi, hijab ɗinta bai kai ƙasa ba kamar na jiya. Ya ce, "Kin ɗumama min shinkafar jiya? Ai na yi breakfast yana dining."
Wucewa ya zauna ya buɗe abin da ta zuba. Kamshi ya bugi hancin sa, ti mai kauri ya da ya fara ci yana limshe ido. Duka ya cinye ko ragewa Hadiza bai ce menene babu a kicin? Rubuta maka ne? Ya ce no, ki shirya za mu kasuwa anjima. Gyara kanta ta yi ta ce yallaɓai, me za a dafa maka anjima? Murmushin da bai san ya sabace masa bai idan a rayuwarsa yana son kulawa. Ta ce da abin da kika ga yayi ki yi shi don na san zai mun daɗi. Ta ce shikenan an gama, ranka ya daɗe. Daga haka ta kwashe kwanukan da ya ci abinci ta fita tana murmushi. Zuba kwanukan ta yi ta fara wanke su ta yaye niƙab ɗin nata. Jin kamar ana kallon ta yasa ta saurin sakin niƙab ɗin ta juyo da sauri. Murmushi ya yana kallon ta ya ce ko na tsorata ki ne? Juyawa kawai ta ya ce to ki shirya mu tafi kasuwa dan da kanki zaki dawo. Shagwabe murya ce ta ce yalla bai, wallahi ba zan yi dawa ba. Ban taɓa fita ba. Ya juya yana tafiya ce sai ki koya. Bin shi ta da kallo ta jingina da sun ɗin ta bi shi da kallon wutar zana sana ruruwa a zuciyarta. A gurguje ta wanke wanken sannan ta fita zuwa ɗakin ta ta wanka ta fito ta zauna ƙasan kafet tana jiran sa tare da kallon wani series. Ya ɗau lokaci kafin ya fito cikin blue ɗin jeans da riga polo, sai kamshi yake zubawa. Tana ganin shi ta miƙe ya gaba ta bi bayan shi. Gaba ta shiga ya shiga ya ja motar. Shiru babu mai magana har ya kai ta babbar kasuwa inda ya san za a samu kayan miya. Kasuwar cike take, ya samu wuri ya faka sannan suka yi ciki. Ko mai ta nuna siya yake yi, nama ma da yawa ya siya da sauransu. Komai da ake buƙata wanda take son girki da shi sai da ya siya mata. Har da injin da sakwara, sabuwar blender mai kyau da kuma kayan lemummuka suka siya. Bangaren tuwo ma sai da suka siya irin su ogu da busasshen kifi da crayfish. Duk sai da aka siyi tarkace. Ɗan dako ya bawa kaya ya kai boot har ta buɗe za ta shige ce shikenan ya abin da kike buƙata kenan. Dafa kai ta ce ya haƙuri yallaɓai, sauran doya da semo da kuma kuɓewa da egusi na manta sai yanzu da ka tambaya. Kin fiye shirme fa. Koma suka yi ya siyi doya sai jinjin da tsadar doya a garin nan take dan komai aka taba a garin sai ta ji su da tsada ba kamar can garin nasu ba. Tun tana zancen a zuciyarta sai da ta mai magana. Kallon ta yana tsaki ya ce ke kin cika son arha. Duk abin da yake so kawai ki nuna za mu siye shi. Sai da suka gama ya lura ta kura wata tamfa ido daga nesa da su wadda ita ba mashi take kallo ba, wata mata da ta banza shiga take kallo kusa da shagon, sai kawai je nuna aka bashi. Ya amsa ya dawo ya mika mata ta amsa suka yi mota. Tana tunanin za su je wani wajen ne sai ta ga gida ya nufa da ita. Wanda kawai take kallo tana kallon gine-gine da cunkoson garin suna kaiwa gida ya sa security. Nan ya taimaka mata suka shigar da kayan. Zan turo a amsar min abinci. Karfe nawa za ki gama? Ta ce ƙarfe 1. Shikenan. Yana faɗin hakan ya juya kan mota ta bi shi da kallo. Mamakin shi take tana aiki ta haɗa lafiyayyen miya egusi wacce ta ji nama da kuma kifi. Sai kamshi ne yake tashi. Ta lura yana son nama sai ta cika nama tana gama miya ta fere doya. Tana da ruwa ta amfani da inji. Aiko sakwara ta yi kyau sosai. Nan ta nemi abubuwan zuba masu kyau ta saka su. Kusan guda bakwai ta saka duk da suna da girma. Ta haɗa miya ita ma ta saka sannan ta haɗa mai lemo ta zuba. Tana gamawa aka yi sallama. Ta san kila ɗan aike ne ta fita daga cikin uniform ya gaida ta. Ta zuba mai a plate ya ci a waje. Sannan ta fito mai da wanda zai kai. Godiya ya mata sosai. Ofis ya kai wa Ahmad. Yana buɗewa kamshi ya dake hancinsa wanda ya sa su limshe ido. Ga oganninsa da su ma sun ji kamshi kuma bayan da zai ci kunya ba domin a haɗaɗɗen abubuwan abinci ta zuba mai. Babu ɓata lokaci wani na kasan su ya zuzzuba musu. Kowa na ci yana santi ko tunawa da shi wannan mai zuba musu basi wanda suke cewa Oga Aminu ya cire, wanda suke cewa Oga Aminu ya cire hula yana Ahmad dan girman Allah waye ya girkin nan.
Ɗan shiru ya sai kuma ya ce matata ce oga. Ya ce amma ka yi dace. Ai wannan ake kira mace, wannan girki haka shi yasa na ganka daga jiya zuwa yau ka yi kiba. Ba wata matar taka ba dai wadda ka kawo. Ba ta yau da ka kawo ta gaida ni ba ko? Dan na ga ita yar wayewa ce a gidana ban ma. A gidan na ma ba wani hali na kirki ta nuna ba. Shiru ya kasa magana. Oga Aminu yana ta lashe hannun sai ce gaskiya ka mura mata. Zan so na ganta wallahi. Na Allah a riƙa kawo mana rana muna ci. Duka ogannin nasa sun yaba abinci amma ba kamar Oga Aminu ba da yafi. Shi da Ahmad bai kara cewa komai ba, da ya san haka za a yi ba abincin da zuwa gida zai ya ci abincinsa. Tattara komai ya kai mota, bai tafi gida ba sai wajen 6. Ga Oga Aminu da ya nace zai bi sa su gaisa da uwar gidan nasa, domin bai santa ba. Ko da suka je gida sun tarar da Hadiza zaune falo tana bidiyo sanye da wando da kuma vest, sai cikar rawa take. Oga Aminu ne ya ce kaga irin ta ba zuwa gidanku akwai hatsari a ciki saboda ka ajiye yar duniya. Ko kallon su bata yi ba, wai fushi take yi da sojan nata akan zaman a mata gidan. Oga Aminu ne ya zauna tun ciki ta gaida shi ya amsa, shi ma yana jira ya ga ta inda soja zai fito da Amatu. Fitowa ce daga ɗakin da aka ajiye ta. Shi ne a gaba tana biye da shi sanye da niqab, suna fitowa ta duka ta ce ina yini yallaɓai. Oga Aminu ne washe baki ce lafiya lawa Maryamu. Bai ma karasa ba Ahmad ya katse da cewa ita ce uwar gida. Sai ta sauran kallon shi idan ta ji mamakin furucin nasa. Ogan ne ya ce to uwar gida ai zaki buɗe fuskar ganki ko saboda in na ganki a hanya in shaida ki. Ta girgiza kai bata buɗe ba. Ahmad kamar ya babbake Oga Aminu ya san shi da son mata kuma ya lura Oga Aminu kare mata kallo yake. Gyara zama ya ce ka mai ruwa mana. Miƙewa ce ta tafi kicin ba jima ba ta ɗauko mai lemon kankana mai sanyi da kuma kwaf ta miƙa mashi. Ko wajen miƙa mashi sai da hannun sai ɗan haɗu da nata da sauri ta janye ta kalle shi. Mamakin iya duniyanci na wasu sojojin a gaban mijinta, amma kalli yadda ya nemi haɗa hannu da ita. Saboda mamaki ya cika ta don kore ta ɗago ta kalle shi irin amamu. A bai sani bai sai ya kashe mata ido. Da sauri ta janye idanta da hannunta. Za ta zauna Ahmad ne ce ba aiki na ga kina yi ba, ki tashi ki je ki ci gaba da aikin ki. Za ta magana ya katse ta da cewa je ki mana. Ta ce to, tana juyawa Oga Aminu ya washe bakinsa. Yana cewa abinci ne kaɗai ta iya ba shi ta ma haɗu duk da ban ga fuskar ta ba. Ahmad ji ya kamar ya rufe shi da duka. Nan ya kalla Hadiza ya miƙe zuwa gwanda take bidiyo kamar zai rungume ta dan shi Allah ya jarabce shi da san mata. Ya ce rawa ake kenan. Hadiza ce ta kalle tana murmushi ta ce ko za ka zo mu yi ne? Ya ce a'a. Domin kuwa da har zai fara shishigin haka sai ya ga kuma Amatu za ta yi ɗaki ya bar wurin ya danin da sauri. Ahmad ne ya bi shi dawowa ta kicin ta kwaso abincin da ta yi musu. Kuskus ne da ya ji kifi sai kuma miyar kabeji da ta yi musu. Aiko zama ya share cikinsa ya ci abinci sosai yana santi. Amatu ta yi ɗaki saboda banzan kallon da Ahmad yake binta da shi. Sallar magarba ta tana zaune da duma tana latsa-latsa a waya sai gashi ya shigo. Biyo ni mun bayan shi ta yi Oga Aminu ya turo kuɗi da za su kai 10,000 ya ce gashi sai a sai kati. Ki bani akawun namba ɗinki zan miki babbar kyauta. Ɗin amsa ta yi ya ce amshi man ta girgiza kai. Ganin bata mai lokaci suke ya amshi kuɗin ya ce an gode. Raka shi yana ganin ya bar gidan ya koma ciki. Ko zuwa masallacin bai ba. Tana kwance tana waya ya banko ƙofa da sauri ta firgita ta sauke niqab ɗinta. Domin da ta ɗage shi sama. Ya ce na ubanki da ya tambaya akwai abinci sunanki ya kira ko kuwa kin taɓa sanin sa a wani wurin ne ban sani ba. Mikewa ce jikin tana ruwa ta ce na ga tare. Bata karasa bai kai mata bugu da bayan hannu tun jini ya fara fita a bakinta. Ran shi na kuna ya ce karuwanci zaki ko dama karuwa ce ban sani ba. Ki har kin isa ni da gidana amma ni ya nemi abinci ki kawo mishi. Dubawa ce ta ce ya haƙuri yallaɓai. Wayar da ta ajiye ce ta fara ringin ganin kamar babbar waya.
Ba wadda ya santa da ita ba wancan lokacin. Ya ɗauka da niyyar dubawa, sai ya ga sunan Abdul na yawo a sikirin. Ya kalle ta ya ce, "Wane ne Abdul?" Kuka ta fashe da shi, ya fusace ce, "Na ce wane ne Abdul? Dan kuma Allah ka yi haƙuri." Daga mata zawaye. "Tambaya ki nake yi, wane ne shi? Ba kuka na ce ki ba." Cikin kuka ta ce, "Abokin Darta ne." Ai wani ihu ya juya kamar zai fita, sai ya ce, "Wannan wani irin rashin mutunci ne? Wannan wace irin magana ce? Mata aure da magana da abokin tsohon saurayinta, mutumin da kirikiri ya nuna wa baya yi na. Tunda nake a rayuwata ban taɓa tsanar wani mutum ba kamar wannan." Kuka mata take tana rufa hannu ta ce, "Wallahi ba wani abin yake ba, kawai na bugowa mu gaisa ne." Bata karasa bai ɗauke ta da mari ta faɗa a gado, ba tausayawa ya rufe ta da duka. Tun tana ihu tana neman taimako har ma ta yi shiru. Hadiza ce ta shigo da gudu ta tsaya daga ƙofa tana jin daɗin abin da ke faruwa. Sai da ya mata ligis har ba ta iya kukan, sannan ya ɗauke wayar ya fita. Amatu ta ji jiki tun tana iya kuka har ta fara na zuci. Kasa tashi ta yayi niƙab ɗin ta yi ta ja jikinta ta ƙara sabon ɗaki. Tana kuka. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.